Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu za mu nuna muku halaye ne irin namu 'yan adam. Malamai sun ce Allah ya karramta bani Adam, wato mu 'yan adam kenan. Allah ya karrama mu, ya ba mu ilimmai wanda bai ba wa'insu ba, ya ba mu fasaha, ya ba mu kimiyya, ya ba mu abubuwa da dama. To amma sai dai wani lokaci idan ɗan adam ya yi wani abu, sai ka ɗauka ba za ka iya bambanta shi da hali irin na ainihin dabba ba. Wato labarin da za mu ba ku ne wani yaro ne, bai fi shekara 2 ba, in ma ya kai shekara 2, sunansa Yusuf Rabiu, wanda yake mahaifiyar shi ta rasu sanadiyan kamuwa da ta yi da ciwon zuciya. Baban nasa sai ya auro wata mata. To a nan ne aka fara drama din. Wato yaro dai gashi za ku ga hoton shi, ƙarami ne ƙwarai gaya, amma ana azabtar da shi irin azabtar da bai kamata a ce yaro ƙarami ya tsinci kanshi a cikin wannan abu ba. Akwai wani bawan Allah wanda za mu ji sunan shi daga bakinsa, domin shi ya haɗu da matan da ta ɗauko wannan ƙaramin yaro daga Zangon Kataf, ƙaramar hukumar Zangon Kataf, zuwa Kaduna domin tana neman human right. To Allah ya sa sai suka kira ni a waya, na tambaye shi menene ake neman human right. To amma kuma dai menene, muna tare da shi a waya yanzu, bari mu ji me zai ce mana. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya kamar, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
Sunana Nasir Harun.
To Malam Nasir, akwai nake ba masu kallo yanzu labarin wata mata da ta taso daga Zangon Kataf, ta zo neman human right a cikin garin Kaduna. Menene ya kawo ta neman human right ne?
Eh, da Allah ta shigo garin Kaduna ne don neman taimako akan wani dan ƙaninta. Ƙaninta ya kawo mata yaro akan cewa ta duba shi. Ƙaninta da matan shi. Sai babu famfas yaron. Yaron dan yin wata 20 ne.
Bai ma cika shekara 2 ba.
Kaga bai cika shekara 2 ba. So shi ne ta ce dan mene ita tana fita ga marayu a gabanta. Shi ne ya nuna shi ma ya gaji da yaron.
Ɗan shi ne kuma.
Yaron ma ba yaron shi bane.
O, ba yaron shi bane?
Abin da ya yi kirari kenan, saboda mahaifiyar yaron ta riga ta rasu.
Kuma matarsa ce.
Hello?
Mahaifiyar yaron kuma matarsa ce ta rasu.
Eh, matarsa ba, mahaifiyar yaron ne ta rasu sanadiyyar ulcer da ciwon zuciya. So sai kanin sai ya tashi, sai ta zo za ta sa ma yaron famfas. Shine sai ta ga zanen tabo tabon bulala da wanda aka yi wa kwana ko kwana 2 don sabo da kuma tsofaffi a bayan shi. Hankalinta sai ya tashi. Ta san mahaifiyar yaron nan wahalar da ta sha har ta mutu a hannun kaninta. Ita kuma ba ta da ƙarfi, mijinta ya rasu, ita yar shi uban yaron. To shi ne sai ta tashi ta zo Kaduna. Da ta zo Kaduna ba ta san yadda za ta yi ba, shi ne sai ta tadda ni a zaune ni da wasu dattawa haka. Ranar wani hutu haka. Ran Litinin shi ne da ta tadda ni sai ta yi bayani. Ni ina duba waya ma, da ta musu bayani shi ne suka ce da Allah in saurara. Da na ji shi ne ne ƙoƙari na tuntuɓe ta, na tuntuɓi wanda ya kamata a tuntuɓa, kai ma ka haɗa ni da wanda ya kamata ka haɗa ni. Muka tuntuɓi wannan Hajiya Zainab Baba kenan ko?
Hafsat Baba, kwamishiniyar mata da walwala jin daɗi.
Yawwa, Hafsat Baba. To ta ce mu zo washe gari. To sai na ba su haƙuri, na ba su kuɗin mota, ta san wata a Rigasa. Sai ta je Rigasa. Sai ce ta same ni kafin je aiki ƙarfe 7:30 zuwa 8.
So kun samu ganin Hafsat Baban?
Mun same ta.
Me ya faru a can?
Eh, ta karɓe mu hannu biyu. Ta ji labarin duk abin da ya faru. Da ta ji labarin duk abin da ya faru, sai ta ɗauka maganar da ƙarfi, ta taimaka ma yaron. Sannan yaran wannan matan da ta zo ɗin, yaran ta guda shida da ke gaban su marayu, su ma ta ɗauka nauyin su.
Masha Allah.
Yawa.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Madalla. Masu kallon mu, wannan shine bawa Allah da ya kira ni a waya lokacin da matan ta shigo jihar Kaduna, bata san kowa ba, Kuma kamar yadda kuka ji, mun tuntuɓi ita kwamishinar mata da walwala jin daɗin jihar Kaduna, Hafsat Baba, kuma ta yi na'am aka kai wannan yaro, kuma ta ga abin da ta yi. A hasali ma dai mun yi magana da ita kwamishiniya, duk da ba rikodin muka yi ba, amma ta nuna min baƙin cikinta da kuma alheri dangane da irin wannan abubuwa da ke faruwa a kai. Amma ta ce yanzu farko abin da za a fara shi ne za a ɗauki yaron a kai shi asibiti, kuma yanzu haka an yi haka, kuma gwamnati za ta dai amshi yaron da ta kula da shi tukuna, sannan a zo a yi bincike me yasa mahaifin yake cewa ba ɗansa ba ne, me yasa kuma ake dukansa. Domin kun sani a nan jihar Kaduna akwai doka mai tsanani, mai tsananin gaske akan abubuwa guda biyu: cin zarafin yara da kuma ainihin wulaƙanta mata. In na ce mata, tun daga kan matan aure har zawarawa da kuma da 'yan mata. Akwai doka mai tsanani a nan jihar Kaduna, ba yadda a ci zarafin mata ba ko ta halin yaya. Akwai hukuma, akwai kaza, akwai kaza da makamantansu. Amma a matsayin misali a ce kana da mata ka dinga dukanta da wasu abubuwa, a jihar Kaduna ba yadda da wannan ba. Akwai doka mai tsanani a kai wanda yake za a sada mutum da hukuma. To yanzu dai muna kira ga ainihin mutane, kamar yadda ko ga ita wannan ƙoƙari da kwamishiniya ta yi, muna kira ga al'umma, irin wannan abubuwan ba alhakin mutum ɗaya ba ne komai a ce gwamnati, a'a. Tun farko ma ya kamata a ce ko mai anguwa ko sarki ko hakimi a nan Zango Kataf ya kamata su ce su ɗauki mataki akan wannan. Na ganin rashin sani ko rashin bincikawa da tuntuɓa shi yasa har matan nan ta shigo jihar Kaduna neman inda human right take. Wani lokaci zaka ga case ba na human right bane, kamar yadda wannan case ɗin tun da suka gama nace wannan ba case human right bane, wannan case ne na ofishin commissioner Hafsat Baba, kuma gashi alhamdulillah ta yi abin da ya kamata. To muna fata masu hali irin wayannan gaskiya su ji tsoron Allah. Ke ma da kike azabtar da yaron nan, ba mamaki yadda in ta wancan ta tafi, ke ma ki haifi 'ya'ya ki basu ki tafi, baki san a hannun wa za su abin nan ba. So muna fata Allah shi kyauta. Muna fata za a ci gaba kallon Salinga TV a ko ina, ana kuma share din videos ɗinmu, ana commenting, ana liking, kuma ana subscribing din channels ɗinmu. Mun gode. Kuma muna shaida muku mun sake buɗe wani sabon channels mai suna Salinga Pi TV. Kana iya searching din wannan channels ɗin a ainihin YouTube ɗinka ka yi subscribing. Mun gode ƙwarai da gaske.